Wani irin munafiki da aka yi fama da shi a da, akwai shi a yau, kuma a cikin musulmi yake, saboda waɗancan munafukan ma a cikin musulmi suke. Don galibi a yanzu ba a fahimta waɗannan abubuwan. Shi yasa in kana bibiyar karatuttuka na Sahihu Muslim, yanzu muna cikin Kitabul Iman, da aka zo Imam Muslim yana kawo mana aƙidoji na Khawarij da Murji'a da Jahamawa. A da malaman mu a ƙasar nan suna karanta mana waɗannan littafan, zai ce Khawarija wasu mutane ne da suka faru a zamanin Sayyidina Ali, Murji'a wasu mutane ne a zamanin da zamanin su Ahmadu dan Hanbali, a zamanin su Abu Hanifa ta aka samu wasu mutane suka rayu masu suna Mu'tazila. A'a, duk waɗannan mutanen suna nan cikin ku, ku Hausawa, ku Yarabawa, ku kaza, ku kaza, a cikin ku a yau. Don haka sai zama karatun baya tasiri. Ga muguwar aƙida mutum yana da ita, yana cewa Allah ba a sama yake ba, kuma kuna cewa Mu'tazilawa ko Jahamawa a zamanin su Ahmadu dan Hanbali ne ya fama da Jahamawa. Ga Jahamawa kuna fama da su suna tafsiri. Ko kun fahimta jama'a? Ba a fahimtar karatu a ƙasashen mu, sai a ɗauka tarihi ne ake karantawa, ba a haɗa mana abin da waƙi'i yaya yake a cikin mu. Transformation ne kawai, yana juyawa ne sai shigo. Yanzu ya shigo cikin Hausawa, da Hausa ake faɗi, da Yarabanci ake faɗi, da Nufanci ake faɗi, da Barbarci ake faɗi, amma dai huwa huwa. Shi yasa ake so asalin karatu ba fassarar za ka riƙe ba, ma'ana za ka sani. In ka fahimci ma'ana shine za ka rinka alakanta abin da daidai wa daida. Ko kun fahimta jama'a? Littafi ne Umar al-Battush ya rubuta, gashi nan. Littafi daga aka fara ci na aje shi. Yana magana tanzimul qa'ida yawa. Ku dubi littafi ne gashi Umar al-Battush ya rubuta, Kashful Astar amma fi tanzimul qa'ida min afkar wa akhtar. Duk abin da ya shafi aƙidojin tanzimul qa'ida na haɗari da munana da kaza da kaza da kaza, in ka karanta wannan littafin sai ka ce a wannan littafin fa akan yan Boko Haram yake magana. Sai a ce maka akan tanzimul qa'ida ne. Amma me tanzimul qa'ida din? Ita ce Boko Haram da ta zo Najeriya, ita ce Jabaha da take a Iraq, da take a Algeria. Saboda haka matsalar da kullum ake so ku rinka fahimta shine ma'ana za ka rinka fahimta. Yanzu irin wannan da'awar da nake a Najeriya za ka kira ta salafiyanci? Na'am. Idan ka tafi Maghribul Arabi, ita ce ake kira wahabiyanci. Wannan da'awar ita ce in ka shiga Kano sai a ce ba wahabiye, ita ce kawai. So ka kira ta salafiya ko ka kira ta wahabiyya, ha hiya hiya. Saboda haka ku rinka fahimtar yadda abubuwa suke. Shi yasa nake cewa ɗazu Abdullahi ibn Ubay ibn Salul a masallacin Annabi ake sallah da shi, amma kuma gashi Allah ya ce ɗan wuta ne. Yanzu kenan a cikin masallatan mu akwai waɗanda suke munafukai ne, zindiƙai ne, sun haɗo kai da kafirai, kuma sun zo suna yi wa kafirai aiki ne a cikin masallatan. Ƙwarai da gaske. A cikin ƙungiyoyin mu haka, ƙwarai da gaske. Fiye da shekara 20 nake faɗi, wani mai sarauta ne yake cewa waɗannan ƙungiya na Izala sun ci mutuncinmu da iyayenmu da kakanninmu. Ya ce ni ko bana mutuwa sai na raba kansu. Yana na yana saɗaɗowa, wata ran kafin a ankara shi kenan ya shigo, ya ce shi ɗan ƙungiyar ne. Kafin a ankara su ko ba su ankara ba, kawai shi kenan tunda ya kawo taimako mai ƙarfi, nan da nan sai aka ba shi wani jigo. Tafiya ba ta kai ko watanni 6 ba sai gashi ya raba kansu, sai koma yana dariya. Don haka yanzu da 'ya'yan shi da mutan gidan shi suka ji ƙungiyar za ta haɗu, babu irin makircin da ba su bai shekara 3 da ta wuce. Don haka Allah ya yi wa Malam Abubakar Giro albarka su dubu. Malam Abubakar Giro tsohon zabo ne, Tsohon zabo ba a jefa mishi tsakuwa a kama shi, in ka jefa ya kalle ta sai ga. Za a yi taro wannan lokaci a Sokoto, sai suka aiko za su zo daga kaza. Giro ce ahir ko garin kada su zo, ya ce kada su zo. Aka ce me yasa? Ya ce wallahi ko suka zo wallahi na buge mutum. Ya san makircin, ya san makircin. Ya ce wallahi kar su zo, ba a buƙatar su. Ya san su suka jawo fitinar, yanzu sun ji za a haɗe sun sake zuwa. Ya ce wallahi kar su zo. Suka aiko da taimako, ya ce wallahi ba sa so. Aka matsa, ya ce kowa shi ɗauki azumi wurin taron, ba mu cin komai. Yawwa, ya san kan abu. Yanzu da aka zo aka haɗe fa, suna nan suna makarun laili wan nahar, su bullo su janan, su bullo su janan haka. To duk ire-iren waɗannan ku rinka lura su waye suka shigo cikin ƙungiyar ku, me yasa daga zuwa kaza kaza ya aka yi. Ku rinka lura, ka rinka aunawa. In a cikin masallacin Annabi an samu munafiki da Allah ya ce dan wuta ne, har Annabi ya je ya mutu mutumin nan, Annabi ya je ya tsaya ya yi mai sallah, ya tsaya akan kabarin shi, Allah madaukakin sarki ya kwaɓi Annabi a masallacin Annabi. To sai kai kan tunanin masallacin ku ba munafukai irin waɗannan? Allah ya tsarkake masallacin ku, wato Allah ya fi son masallacin ku fiye da na Annabi. Ka rinka aunawa. Ya shigo cikin masallacin yi wa Annabi sharri, yi wa matan Annabi sharri, ya cutar da musulmi. Amma ku kuna tunanin a yau ba wanda zai zo ya cutar da ku a cikin masallacin ku, a cikin makarantun ku? Ku rinka aunawa, ku rinka juya tunaninku yana dawo da duk abin da ya samu waɗannan sun fi mu daraja, zai iya samun mu ko fiye da haka. Shi ne fa'idar karanta tarihin jama'a. In ba haka ba, gaskiya ina tabbatar muku da cewa kawai muna ɓata kanmu lokaci ne, domin ba zama muke muna karatun Qur'ani ba, ba Qur'ani ne nan muke ta karanta ba, tarihi ne ake karantawa. Menene amfanin tarihi? Shine dan a wa'azantu daga abubuwan da suka faru. Shi yasa in ka ga ya kawo tarihin, sai ka je na ta kawo fa'idoji, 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 fa'idoji. To ne kuma da yake mun samu kanmu a halin ƙasar da in baka yi misali kuru-kuru ba, ba a iya ganewa. To shi yasa sai mu fito da bayanin ƙarara ka iya fahimtar menene ake nufi, yaya alaƙa abin da rayuwarmu. Allah madaukakin sarki ya taimaka.